Ina da shege nake. Ai da za a yi wanga sawun, wannan sawun da ya miƙe haka, wallahi shi ya ɗauka mawaya. Ko ina zai kai ni, wallahi sai na an wayata. Yadda ne akalla ta kai kilo 3. Aljani ne ya ɗauki wannan har ya shiga gidan nan da ita, amma ai gidan nan, ai tun da sawun nan ya kawo ni har gidan nan, wallahi sai an hito da wayata. Salamu alaikum. Kai, wallahi na haƙ ummaci an haura ta katanga. Wayar, ai wayar ta hito. Salamu alaikum. Wallahi sai na haura ta katangan nan. Sai dai duk hukuncin da za a man. Da gaskiyar tawa, da gaskiyar tawa ka ci mun kwala haka. Mai gida, wayata za a hito min ita nan gidan.
Kai in dan bana ka da rashin hankali, wace irin waya za ta zo cikin gida? Aljana ce halan waya.
Kai. Da gaskiya ta nan naga shawu shawu ya biyo tun daga tashar yan babu, nake bin sawun wayata har cikin gidanka.
To kai wace irin, wace kalwa ce gidanka wadda warke da sawu? Wace irin waya ce? Aljana ce halan? Ko ko Ta take ita waya?
Mai gida. A hito man da wayata.
Waya?
I.
Kai, to wai ka kusa abin da a hukuncin kai ka zo ka liƙa mutum gida ba tare da izinin shi ba.
Baka san yan zarota sun hito ba? Wallahi zan haɗa ka da su su ma rashin mutunci akan wayata.
Yan zarota? Ba 'yan zarota- Ko yan zururu ne?
Wayata kenan ba za ta hito ba.
Me ya gaskiyar ka? Ka san abin da hukuncin ka liƙa mutum gida ba tare da izinin shi ba, kuma akwai iyali ciki.
Isma 3 plus wani sai. Ya zan biyo sawun wayata har gidanka?
Sawu, kamar bai mu magana sawu a cikin gidana, tunda waya dai ba ta take yi ba. Magana sawu ni duka jaye shi. Yanzu kai babu abin da dace da kai kawai illa kawai dan wanda ya ƙetare doka, abin da ya kamata da shi kawai aikin hukunci daidai abin da aikata. Saboda haka.
Kai jona.
Wani? To.
Ka fito ka ji.
Ni? Nana, babanki ne fa.
Ka ce tuwon da ya yi layi a kakwanta shi. To ka layi ba ka bincika ba. Kin ka in ba a otuwan shi ba. Kuma ka bije ki kuma ka waya shi.
Ka gani, ka ce wayata, ka bincika mun wayata, ka kiya, gashi yarka ta ɗauka. Ka ki bincika mun wayata. To yanzu bugun da ka mawa.
Kai hankuri kai.
Allah ya sa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode da kulawar.